Hadha al-qatil fa ma bal al-maqtul, sai ce innahu kana harisan ala qatl sahibi. Niyya ne kashe dan uwansa amma bai aiwatar ba, tare da haka an ce zai shiga ina? Wuta. A nan gurin kuma gashi an ce idan kai nufin mummuna baka aiwatar ba za a baka me? Lada. To ya zan yi hada yanzu kenan kamar wannan hadisan guda biyu kamar su tufka da walwala kenan. Sababin da ya hana shi aiwatar, wanda bai aiwatar ba saboda ya kasa yi, ya so ya mummuna amma bai samu kudurin yi ba, duk da haka yana da laifi kenan. Amma wannan ya so ya mummuna sai ya tsoraci Allah, sai ya tuna, sai ya fasa. Kaga abin da ya menene kyakkyawan ne, da haka za a ba shi lada. Kun fahimta da kyau? Kun ga akwai saɓani tsakanin su da juna. Da haka a cikin wata riwaya ta Muslim yake cewa wato ya yi nufin mummuna amma sai ya bari, ba abin da ya sa ya bari illa min jarra'i, sai domin na inji Allah. Yasa Ibn Kasir yake cewa su mutanen da suke fuskantar mummunan aiki ba su aiwatar da shi ba kala uku ne. Kala na farko, wanda ya nufaci mummunan aiki ya kulla mummunan niyya a zuci, zai aiwatar da abin sai ya tuna Allah, ya tuna sai tsoron Ubangiji ya hana shi aiwatarwa, wannan yana da lada akai, shine ya dace da wannan hadisi, kataba Allahu indahu hasanatan kamilatan. Kashi na biyu, mutumin da ya yi niyyar mummunan aiki ya tafi zai je aiwatar, sai wani abu ya shagaltar da shi ya manta, bai aiwatar ba, ya ce la lahu wala alai, ba ya da zunubi tunda bai aikata mummuna ba, ba ya da lada tunda abin da yasa ya bari ba dan Allah ba ne ba, la lahu wala alai. Kashi na uku, mutumin da ya fuskanci mummunan aiki zai yi, sai abin ya fi ƙarfin sa ya kasa yi, ya bari dan abin ya fi ƙarfin shi ba dan Allah ba, wannan yana da zunubi saboda mummunan niyyarsa. Mutum da ya tafi wurin farkasa sai samun wani wanda ya fi shi iya karuwanci ya ɗauke ta tafi da ita, kaga zai damu shi. Saboda haka a nan dai bai yi aiwatar da zina ba saboda me? Wani ya riga shi, abin ya fi ƙarfin sa, ko shi ya je da dan mashin ɗinsa, wani ya je da mota ya ɗauke ta ya tafi sa, kaga bata kula shi ba. Saboda haka kaga dai duk bai yi ba dan saboda me? An fi ƙarfin sa ba dan Allah ba ne ba. Saboda haka dan haka yana da zunubi kenan. Wannan shine kashin da ake baiwa mutane. Alqatil wal maqtul fi nar kenan. Wanda ya dace cewa shi ma za a yi masa mummunan sakamako saboda mummunan niyyarsa, dan ya so ya abin amma bai samu damar yi ba, da abin ya fi ƙarfin sa, da haka yana da zunubi akai. An fahimta ko? Sannan kuma Ibn al-Qayyim yana da wani bayani da ya mai kyau, na manta cikin wani littafi ne, amma ko dai Tariqul Hijratain ko kuma Miftahu Daris Sa'ada, yake cewa su matakai na niyya a zuci matakai guda huɗu ne. Farko abin da ake kira al-khawatir, irin tunani mai rasuwa wanda yake zuwa yayi shawagi a zuci, kai yau ko in yi kaza ne, bai ma zauna a cikin zuciya ba. Irin wannan ba a baiwa mutum wani hukunci akai, matuƙar ya zo ya tafi ne. To ya ce idan yana al-khawatir ɗin nan kai maza ka kore shi, in ba haka ba zai je ya zama fikira, tunani. To daga lokacin nan idan baka kore shi ba kuma abin da zai bi zai zo zama to irada. Idan baka kore shi zai zo mataki na huɗu, shine at-tasmim. Zuciyarka kawai ta riga ta kullu sai kayi. To irin wannan ko baka yi ba kana da zunubi. Ina fata an fahimta. Ko mutum bai ba yana da zunubi, dan haka sai a kiyaye ƙwarai da gaske. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Hadisi na 13 a cikin wannan babu kuma shine hadisin ƙarshe. Wa an Abi Abdurrahman Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhuma. An karbo hadisi daga Abu Abdurrahman. Abu Abdurrahman shine Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab, Allah ya kare da a gare su. Wato Abdullah da Umar kenan, yana cikin matasan sahabbai waɗanda suka zo za su tafi yaƙin Uhud, manzon Allah ya ce ku koma kun yi yarinta. A shekara ta uku bayan hijira, da shekara ta dawo ta huɗu aka zo za a tafi gazatul Ahzab, manzon Allah ya musu izini ce a tafi da su. Lokacin suna yan shekaru 15 aka yi gazatul Ahzab. Abdullahi da Umar kenan yana cikin sahabbai masu tsantseni da kuma bin diddigin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da mun ce Allah tabbata gare shi yana cewa in talaqa salasatu nafarin mimman kana qablakum, waɗansu tawagar mutane uku sun yi tafiya, shine ma'ana in talaka, tafiya ta kama su, mimman kana qablakum, cikin mutanen da suke kafin ku. Wato wannan yana cikin abu na gaibu da Allah ke sanar da manzon Allah, tunda kafin zuwansa abin ya faru Allah ke sanar da shi ko yake bai sahabbai labari. Idan an ce nafar a larabce, tawagar mutane ma'abuta adadi sun kai uku amma kuma ba su wuce 10 ba, sai a ce musu nafar. Salasatu nafar, tawagar mutane uku mimman kana qablakum, wanda suke kafin ku sun yi tafiya.
Hatta awa bihimul mabitu ila gharin, har ya kasance kwana ya kama su ila gharin, ya zuwa ga wani kogon dutse shine ghar. Fa dakhaluhu, sai suka shiga cikin sa a matsayin su na matafiya, suka je wurin dan saboda kwana a wurin, domin almabit kenan dare yayi musu wajen kenan. Yayin da suka shiga, fanhadarat sakharatun min aljabal. Sakhara shine irin falallan dutsen nan mulmulalle. Fanhadarat sakharatun, sai wani mulmulallen dutse ya gangaro min aljabali, daga saman babban dutsen. Fasaddat alaihim alghar, sai ta toshe ƙofar kogon. Irin mulmulallen dutsen da zaka kamar dora shi akai akan dutse, kaga za ga wani mutum 10 kai mutum 100 ma ba za su iya ɗaukan sa ba. To sai ya gangaro daga sama kawai, Allah ya turo shi sai zo ya toshe kogon dutsen da suke. So suna ciki kuma ya rufe ƙofar, ba halin fita kenan. Faqalu, sai suka ce da junansu, innahu la yunjikum min hadhihi as-sakhra, wallahi ba wanda ya sai yau ya tsamar da ku daga wannan mulmulallen dutse da ya toshe ƙofar kogon nan, illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum, sai fa in za ku roki Allah da kyakkyawan aikin ku, wato ku yi tawassuli da kyakkyawan aikin da kuka taba yi. Kana rajulun minhum, sai wani mutum daga cikin su ya ce, Allahumma in kana li abawani shaykhani kabirani. Yanzu ya tashi zai addu'a ke. Abinda suka ce da juna, ba abin da za a yi sai mu yi addu'a, kuma in mun tashi addu'a kowa ya yi tawassuli da kyakkyawan aikin da ya taba yi. Sallah ce, zakka ne, biyayya ga iyaye ne, rikon amana ne. Dama mutum yana iya yin tawassuli da kyakkyawan aikinsa, ya ce ya Allah dan abin da na karanta na alqur'ani mai girma ka biya mun bukatata, ya Allah dan sallah da nake ka biya mun bukatata, ya Allah dan da'a da nake ma iyayena ka biya mun bukatata, dan kare haƙƙin iyalina da nake ka biya mun bukatata. Duk kyakkyawan aiki ya halatta kai tawassuli da shi. Ɗaya daga cikin su ya tashi ya ce Allahumma ya Allah, domin lafazin Allahumma asalinsa ya Allahu ne, da aka kore kalmar ya daga farko sai aka kawo mimun da shadda a ƙarshe ta zama a madadinta. An gane ko? Da haka ba a haɗa su da juna, ba a cewa ya Allahumma kai mai mai kenan, domin ma ɗinta a matsayin ya take dama. Umu zan an haliya ya unni da'i kenan. Ba a haɗa su da juna sai a darura fi'riya a ka'idar larabci. Inni idza ma hadathun alamma aqulu Allahumma yalla humma. To wannan kawai a waƙa kina, ba magana ta zabi ba a kawo wannan kenan. Yace Allahumma ya Allah, kana li abawani, ina da mahaifa guda biyu, uwa da uba, shaykhani dattijai, kabirani sun manyanta, wa kuntu la aghbiqu qablahuma ahlan wala malan. Na kasance al'ada ta yau da gobe, la aghbiqu qablahuma, bana kawo abin sha na yamma kafin su, ahalan ga iyalina, wala malan ko ga dukiyata. Abin da ke nufi da mal a nan shine kuyangi da bayi da yake da su. Ya ce yana da iyali, yana da kuyangi, sannan kuma ga iyayensa. To kullum baya kawo abincin dare ga kowa, baya bai wa mutanen gidansa ko ƴaƴansa ko bayansa, har sai ya je ya kai ma iyayensa. Wannan aikin menene? Aikin da'a ke. Al-ghabuk a larabce shine abin sha da ya jibinci dare. Su kasan Laraba al'adar su da can gurin galibin abincin su shine nono da dabino. Nono dabino. To nono irin wanda ake tatsowa da yamma dan a yi amfani da shi a abincin dare sai su ce masa al-ghabuk. Wanda yake na safe sai su ce masa as-sabuh. An fahimta ko? To sai ce la aghbiqu qablahuma, bana tanadar abin sha na abincin dare qablahuma kafin iyayena, ahalan ga iyalin gidana, wala malam ko kuma bayina, bana yin haka. Fa na abi talabu shajari, sai neman ganyen bishiya yayi nesa da ni, wato yana da dabbobi da yake kiwatar su, ya je samu bishiya ya hau kai ya kado ganyen dan su ci. Yace to na kurkusan duk ya kare, sai muka tafi nesa dan kiwo. Yawman wata rana, falam urih alaihima, ban dawo wurin mahaifana ba da yamma kamar yadda na saba da maraice ɗin nan, hatta na ma har sai da suka yi bacci. Fa halaktu lahuma gabuqahuma, sai na je na tatso musu nonon su da na saba ba su. Fa wajadtuhuma na'imaini, sai na samu su biyan duk sun yi barci. Fa karitu an uqidahuma, sai na ga bai dace ba sai in farkar da su suna barci, na yi rashin ladabi ga mahaifana. Wa an agbika qablahuma ahlan aw malan, kuma bai dace ba in bari cikin iyalin gidana ko bayina wani ya sha abincin nan na dare kafin ya ci abincin dare ko ya sha abin shan nan kafin iyayena, wannan ko ban kyautata musu ba. Ka ji fadan Allah. To yanzu ya za a yi kenan? Falabistu, ya ce sai na zauna a yadda nake. Wal qadahu ala yadi, kofi yana hannuna. Al qadah shine babban kofi irin wanda ake zuba a ƙananan kofuna, an gane ko? Wal qadahu ala yadi, kofi na hannuna, an tazur istiqabahuma, ina sauraron farkawarsu, hatta baraka al-fajr, har sai da al-fajr yake to.
Wasibiyatu yatadaghawna inda kadami, ga asibiyatu ƙananan yara ƴaƴana, yatadaghawna suna kuka na yunwa, domin addugha'u shine kuka da ke nuna wani abu ya dame ka, kamar kukan yunwa ke. Ga yara kanana suna kuka inda kadami daidai kafafuna, amma na ki in ba su abincin dan ina ganin in na gabatar da su akan iyayena ban kyauta ba, in na farkar da iyayena kuma nan ma ban kyauta ba. Fastai kaza iyayena biyu suka farka, fashari ba gabuqahuma, suka sha abin shan su. Allahumma in kuntu fa'altu zalika ibtigha'a wajhika, ya Allah in wannan abu da na yi na aiwatar da shi ne dan neman yardarka, fa farrij anna ma nahnu fihi, ka kuranye mana abin da muke cikin sa, min hadhihi sakara, na wannan mulmulallan dutse da to shi ƙofar wannan kogo. Fanfarjat shay'an, manzon Allah ce sai ƙofar kogon ta dan buɗe kaɗan, la yastati'una al-khuruj minhu, ba za su iya samun ikon fita daga ciki ba. Ya dai dan buɗe ta yadda kila in sun ga waɗansu za su wuce sa ce bayan Allah ku zo ku taimake mu. Qala al-akhar, ɗaya kuma sai ya ce to Allahumma innahu kanat li ibnatu ammin, ya Allah ina da wata yar baffana, ibnatu ammin, ni da mahaifinta ne, wato da babana da babanta kamar wa da kani suke. Kanat li ibnatu ammin kanat ahabba an-nas ilayya, ta kasance ita ce mafi kaunatuwar mutane wurina. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, kuntu uhibbuha ka ashaddi ma yuhibbu ar-rijalu nisa, sai ina kaunarta kamar yadda ka san mafi tsananin soyayyar da namiji ke wa ya mace. Fa aradtuha ala nafsiha, sai na neme ta wa kanta, ma'ana na neman aikata alfasha da ita. Famtana'at minni, ita ko sai ta ki, hatta alammat biha sanatun min sinina, har sai da wata shekara ta fari ta kewayo a kanta. Ana ƙarancin abinci, an yi ƙarancin ruwan sama, kamfan ruwan sama ta haifar da yunwa a gari. Faja'atni, sai gashi ta zo wurina, larura ta koro ta. Fa ataituha 20 wa mi'ata dinarin, na yadda zan ba ta dinari 120, ala an tukhalli baini wa baina nafsiha, kan cewa ta bani dama in yi duk abin da na ga dama da ita. Ta yadda da haka din. Fa fa'alat, sai ko ta amince da haka. Hatta idza qadartu alaiha, har sai da na sami ikon aiwatar da abin da zan yi da ita. Ma'ana kenan kila ya cire tufafinta, yana tsakankanin ta, ba abin da zai sai aiwatar. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, falamma qa'adtu baina rijlaiha, yayin da na tsuguna a tsakanin kafafunta, kaga ba abin da rage sai auka mata. Kanat, sai ta ce da ni, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokar Allah. Wala tafaddal khatama, kar ka yadda ka sa wannan zobe illa bi haqqihi, sai da haƙƙinsa, sai ka biya farashinsa. Kar ka huda wannan zobe sai da farashinsa. Abinda take nufi, kar ka kawar da budurci na ba tare da ka biya sadaki ba, sai in ka biya sadaki an yi aure. Shine ma'anar wala tafaddal khatama illa bi haqqi, wato sayan magana ne. Fa taharrastu min alwuqu'i alaiha, sai na kyamace in auka akanta, na samu damuwa inda zan auka akanta akwai damuwa. Fansaratu anha, sai na kawar da kai na barta. Wa hiya ahabbu an-nas ilayya, ita ce kuma mafi kaunatuwar mutane gaba ɗaya wurina, inda za a tambaye duniya wa kafi so zan ce ita. Wa taraktu adh-dhahaba alladhi ataituha, na ƙyale zinariyar da na bata 120 na bar mata, na ce ta shi. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtiga'a wajhik, ya ce ya Allah in na aiwatar da haka dan neman yardanka, fafruj anna ma nahnu fihi, ka kuranye mana, ka yaye mana abin da muke cikin sa. Fanfarajat as-sakaratu, sai wannan mulmulallen dutse ya ƙara budewa haka kaɗan, ghayra annahum la yastati'una al-khuruj minha, sai dai fa ba za su iya fitowa ba duk da haka, ya dai ƙara budewa. Yanzu guda biyu sun yi nasu, saura nawa? Saura na uku. Wa qala salis, sai na ukun su ya ce, Allahumma inni sta'jartu ujara, ya Allah aikin alkhairin da zan tuno na taɓa yi, inni sta'jartu ujara, ni na ɗauki yan aiki. Al-ujara jam'i na ajir, al-ajir shine lebura. Ista'jartu na ɗauko lebura ko na ɗauko ɗan aiki mai kwadago. Wa ataituhum ajrahum, suka zo suka mun leburanci, na baiwa kowa ladansa. Ghayra rajulin wahid, sai wani mutum ɗaya, taraka allazi lahu wa zahaba, ya bar abin da ya kamata ya karɓa na ladansa ya tafi. Fasammartu ajrahu, sai na hauhawar da wannan ladan nashi. At-tasmir ko al-istismar shine investment. Sai na hauhawar da dukiyar. Ga kuɗin leburancin sa na yi ne bai zo ya karɓa ba, sai na sa shi cikin dukiyata ina kasuwanci. Da na samu riba in ware kaza na shi kaza nawa, da na samu riba kaza na shi kaza nawa.
Yau da gobe hatta kasarat minhu al-amwal, har a sanadiyar wannan kuɗin leburancin na yini guda ko na kwana kaɗan dukiyoyi suka yawaita. Faja'a ne sai ya zo min ba da hinin bayan wani lokaci. Fakala ya ce ya Abdullah, ya kai bawan Allah, addi ilayya ajri, ba na ladana na kwada gona, kuɗin leburanci na da nairan nan. Fa qultu lahu, sai nace da shi kullu ma tara min ajrika, kullu ma tara min ajrika, duk abin nan da ka gani gaba ɗaya yana daga cikin sakamakon ladanka na aikin da kai mun. Min al-ibli ga raƙuma, wal Bakari ga shanu, wal ghanami ga tumaki da awaki, wal raqiq ga bayi. Ka ji dan Allah amana ce. Kila naira 100 ce, naira 200, sai sa ta cikin kasuwanci. Duk inda aka samu kuɗi sai ce ga riban naira 200 ɗinsa, ga riban naira 200 ɗinsa. Yau da gobe, yau da gobe kuɗi suna yawa, kaga riba ma dole za ta karu. So kai naira 3,000, 4,000, kaga riba za ta karu. Da haka da haka kuma sai ga wani mai amfani na kaddara sai ya sai masa, sai ya sai raƙumi, sai ya sai tinkiya, sai ya sai akuya, sai ya sai bawa. Duk inda ya ga wani mai abu mai.